Manyan dalilai ko kuma hujjojin da kotun ƙolin ƙasar nan ta yi amfani da su wajen yanke hukuncin na Kano shine kotun ƙolin Najeriya ta tabbatar da nasarar Abba Kabir Yusuf ne na jam'iyyar NNPP da ya samu a zaɓen gwamnan jihar Kano na shekara ta 2023. Tun da fari da yi mai shari'a John Okoro, wanda ya karanta hukuncin, ya ce kotun ɗaukaka ƙara ta yi kuskure wajen tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙorafin zaɓen jihar Kano, wadda ta ce Abba Kabir bai samu rinjayen kuri'un zaɓen ba. Saboda hakan nan kotun ta yi kuskure wajen zabtarewa Abba da jam'iyyar NNPP kuri'u. A gami da batun rashin kasancewar Abba ɗan jam'iyyar NNPP, kotun ta ce jam'iyya ce kawai ke da ikon tantance wanda ya kasance ɗanta ko kuma ba haka ba. Saboda hakan ne ma kotun ta amince da ɗaukaka ƙarar jam'iyyar NNPP tare da yin watsi da hukunce-hukuncen kotun ɗaukaka ƙara da kuma ta sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamnan jihar Kano. Wannan shine mataki na ƙarshe a turka-turkar da aka kwashe watanni ana yi gami da sai hancin sakamakon zaɓen gwamnan jihar na Kano. Tun da farko dai kotun zaɓen gwamna a Kano a watan Satumbar 2023 ce ta soke kuri'u 165,633 wanda injita aka yi wa ɗan takarar na jam'iyyar NNPP a ringizo, bayan hukumar zaɓe a watan Maris ta ce ta samu kuri'u miliyan 119,602. Gwamna Abba dai bai gamsu da hukuncin ba, don haka ya wuce zuwa kotun ɗaukaka ƙara. Sai dai ita ma kotun ɗaukaka ƙarar ta baiwa jam'iyyar APC nasara bisa hujjar cewa Abba ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne lokacin da aka tsayar da shi takarar, don haka ne ma ta nemi a rantsar da ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna. A ranar 20 ga watan Maris na shekarar 2023 ne hukumar zaɓen ƙasar nan mai zaman kanta INEC ta ayyana Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar na Kano. Babban jami'in tattara sakamakon zaɓen gwamnan Kano, Farfesa Ahmad Doko Ibrahim, ya bayyana cewa Abba Kabir Yusuf ya samu kuri'u miliyan 119,602, yayin da Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC ya samu kuri'u 890,705.